Ƙaunarta nake. Babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim.
Minti ɗaya biyu ya juyo ya ce mini sannu, har muka je gida. Sai da ya kwantar da ni a ɗaki kafin ya je kicin ya haɗo mini tea ya kawo mini. Tashi na yi a zaune ya ɗura mini mug ɗin tea ɗin a bakina. Kaɗan na sha na janye fuskata. Sai dai bai ƙyale ni ba sai da ya takura ni na shanye shayin nan kafin kuma ya ɓallo magungunan ya bani. Na sha na koma na kwanta. A wannan ranar dai Yaya Injiniya bai je ofis ba. A nan ya zauna yana jinyata. Don ko falo bai fita ba sai idan zai ɗauko wani abu ko zai tafi masallaci. Abinci ma cook ya sa ya dafa ya kawo. Don da ya tsaida shi daga yin girki da shi, dama kuma saboda Badi'a ya ajiye shi, tunda ita ko ruwan zafi baya jin ta iya dafawa. Yini na yi ina barci, duk lokacin sallah dai yana tashi na, haka nan ya tashe ni na ci abinci, na kuma sha magani kafin na koma barci. Zuwa dare zazzaɓin ya sauka, sai ciwon kan ne dai har yanzu bai daina ba, amma ya ragu sosai. Duk yinin nan da na yi a ɗaki Yaya Injiniya na tare da ni. Haka nan zan farka na gan shi a zaune a kan gadon, wani lokacin kuma a kwance, amma dai bai matsa daga kusa da ni ba. Ina yin sallar isha'i na sha magani na na koma na kwanta. Ga mamaki na sai gani na ya zo ya kwanta a kusa da ni, kamar sauran ranakun can da muke kwana tare. Alhamdulillahi lafiya ƙalau na tashi, sai dai duk da hakan ya ce ba za ni school ba, wai sai gobe. Yau na zauna a gida na ƙara warwarewa. Babu abin da ya bari na don ya ce na kwanta na huta. Don haka yau ma cook ɗin ne ya sa ya girka mana abinci. Bayan gama breakfast ɗinmu ne ya shirya ya yi mini sallama ya tafi ofis. Ganin yau jikin nawa da sauƙi. Khadija na kira na sanar mata ba ni da lafiya, shi ya sa ban samu shiga school ɗin ba. Don sai yau ne ma da na samu kaina na iya nemo wayar a inda na ajiye ta. A nan ne na ga tarin missed call ɗinta da text message, tana tambayar lafiya ban shigo school ba. Ƙarfe 5 na yamma ba ta ƙarasa ba sai ga shi ya dawo gidan. A lokacin ina kwance a kan rug a falo, sai na ɗauko filo daga ɗakin na kwanta. Kallo nake yi wani Korean series. Ya yi kyau sosai. Jamila ce ta sa mini a flash, ta daɗe tana bin kaina na kalla ina ƙi. Sai yau da na rasa abin yi na saka ina kallo. Ga shi nan ko motsi ba na son yi, saboda yadda nake enjoying kallon. Ko alamun buɗe ƙofar shi ban ji ba, bare kuma motsin shi, saboda yadda hankalina ya ɗauka a wajen kallon. Bare kuma da na ba wa ƙofar shigowa baya. Ina ganin ya yi sallama ma ban ji ba, sai da ya buɗe murya ya sake yin sallamar kafin na yi firgigit na juyo, don sosai na tsorata. Ajiyar zuciya na sauke ganin shi ne. "Sannu da zuwa," na ce bayan na tashi zaune gaba ɗaya. "Yauwa Zainab, ya gida? Ga alama jiki ya yi sauƙi ko? Tun da ga shi na same ki kina kallo." Ɗan murmusawa ne na ce, "I, da sauƙi alhamdulillahi." Bai zauna ba ya wuce zuwa ciki. Ni ma tashi ne na je kicin na haɗo mishi drink da ruwa a kan tire. Sai na ɗora tumblers guda biyu a kai na fito. Ajiyewa ne a kan center table, don har lokacin bai fito ba. Na ci gaba da kallo na. An fi mintuna 20 kafin ya fito sanye da cream colour jallabiya. Ga dukkan alamu dai wanka ya yi. Zama ya a kan single seater. Tashi ne na matso da table ɗin gaban shi kafin na buɗe ruwa da lemon duka na zuba mishi a cups. "An shigo miki da abinci kuwa?" Ya ce bayan ya gama shan ruwan. "I, ɗazun ya yi knocking, ko da na fita sai na ga abincin ne ya kawo. Ga shi can ma a kan table don ko buɗewa ban yi ba. Amma me yasa kika zauna har wannan time ɗin baki ci abinci ba, bayan kin san kina shan magani?" "Ba na jin yunwa ne," na ce ina tura baki gaba irin na shagwaɓa. "Hmm," kawai ya ce kafin kuma ya ce, "To tashi mu je mu ci. Don ni dai yunwa nake ji. Tun breakfast da na yi ban ƙara saka komai a cikina ba. Ga shi tun da na shiga ofis ban samu hutu ba. Meetings kawai muke yi, daga mun fita a wani muke ƙara shiga wani." Tashi ne na shirya table ɗin sannan na yi mishi magana ya taso. Ban wani ci abincin da yawa ba, don har yanzu ba daɗin bakina nake ji ba. Bayan ya gama na tattara kayan na kai kicin. Allah Allah nake yi na dawo na ci gaba da kallon da nake yi. Sai na tarar ya kashe mini ya maida tashar Aljazeera yana kallon labarai. Dole na haƙura da kallon na zauna ni ma ina kallon news ɗin. Ko da dare ya yi kawai sai na ga ya shige ɗayan bedroom ɗin ya kwanta, kamar dai yadda ya yi shekaran jiya. Wato dai kwanan da ya yi a tare da ni jiya don ba ni da lafiya ne. Ai ni na ɗauka ya huce daga fushin nashi da na ga ya ware muna ci gaba da mu'amala kamar dai yadda muke yi da. Wai kuma sai na ji ban ji daɗi ba, don har ga Allah na saba da kwana tare da shi.
Yanzu idan baya kusa sai na yi ta juye-juye, da ƙyar nake samu barci ya ɗauke ni, shi ma kuma ina yi ina farkawa. Yau da shirin zuwa school na tashi, don haka tun da na yi sallar asuba ban koma na kwanta ba, sai na ci gaba da 'yan kintse-kintsena kafin na je na haɗa mana breakfast. Cikin shirin ofis ya fito shi ma. Zama ya muka ci abincin kafin na tattara gurin na same shi a wajen mota muka tafi. Har muka isa cikin asibiti babu wanda ya tanka wa ɗan uwan shi. Sai da zan fita daga motar ne ma na ce a dawo lafiya na wuce ciki. Ko da muka haɗu da su Khadija suna ta yi mini tsiya, wai halan sun yi kusa da samun baby shi ya sa kwana biyu ban zo ba. Ni dai murmushi na yi don ba ni da abin ce musu. Haka kwanaki suka ci gaba da tafiya. Kullum dai za mu ci abinci tare sai kuma ya kai ni school ya ɗauko ni. Wasu lokutan ma har ya ja ni da hira idan yana ra'ayin hakan. Idan kuma bai ga dama ba zai ja bakin shi ya tsuke. Dare na yi kuma zai shige ɗakin da ya mayar nashi ya kwanta. Tun daga waccan ranar dai bai ƙara neman wani abu a wurina ba. Mistakenly idan hannuna ya taɓa nashi zai yi maza ya janye. Ni yanzu abin nashi har ya fara damuna. Ni fa ba da wani abu na yi mishi gardama ba ranar. Kawai dai ina so ne ni ma ya gane muhimmancina. Ba wai sai da matar shi ba ta nan ba sannan ya tuna da ni. To kuma shi sai ya ɗauki abin da zafi. Daga yadda ya kama kanshi ya koma mini asalin Yaya Injiniya da na sani, wanda babu wata sakewa a tsakaninmu sai girmamawa, ba na jin zai sauko kwana kusa. Yau baƙi na yi. Yaya Binta ce ta zo tare da gaba ɗayan yaranta. Na kuwa yi murna ƙwarai da gaske. Don tun da aka kawo ni idan kin ɗauke Jamila babu mai leƙo ni. Allah ya sa jiya na yi cupcake, don haka shi na haɗo musu tare da ruwa da lemu na ɗora a kan tire na kawo. Don lokacin da suka zo yamma ta yi. Abincin rana ya ƙare ban kuma kai ga ɗora dinner ba. Tun da dama abincin daidai cikinmu nake yi, don kada ya zama waste. Ina zama Rufaida ta dawo kusa da ni. Cikin ƙasa-ƙasa da murya don kada a ji ta ta ce, "A'a ka ga su Anty Zainu wallahi amarcin ya karɓe ki. Kin ga yadda kika canza kuwa?" Hararta na yi na ce, "Ni idan baki sani ba ma ki sani fushi nake yi da ke. Wai a ce sai yau kika ga damar zuwa, shi ma ɗin ba zuwan naki ba. Don wannan dai zuwan Yaya Binta ne." Dariya ta yi ta ce, "Ai haƙuri kawai za ki yi Anty Zainu. Ni da ke tamu ba ta ɓaci. Babu wani nan." Yaya Binta ta ce, "Babu yacce ban yi da ke ba ku shirya ku zo, kika yi ta ba ni excuse. Sai yanzu za ki zo ki cika ta da daɗin baki. Kai Umma don Allah, kada ki haɗa ni da Anty Zainu. Kin san fa ba ƙin zuwa na yi ba, cewa na yi a bari tukunna sai ta kwana biyu. Yadda idan muka zo kewa ba za ta dame ta da yawa ba. Kya ji da shi da ƙarairayinki. Ai ki rabu da ita Zainu, ke ma ai kin kusan ramawa." Dire-dire ta hau yi tana cewa, "Kai Umma don Allah." Gaba ɗaya muka sa dariya, ganin yacce take abu kamar wata ƙaramar yarinya. Wai nan zancen aurenta ne ba ta so a yi. Tashi Yaya Binta ta yi ta ce na raka ta ta ga ɗakuna. Sai da muka shiga duka ɗakunan ta gani kafin ta zauna a kan stool ɗin dressing mirror ta ce, "Ina fata dai kuna zaune lafiya babu wata matsala ko?" Na ce, "Lafiya lau muke Yaya. Babu matsalar komai?" "Masha Allah. Allah ya ƙara haɗa kanku. Za ki yi ta ji ana cewa ki yi haƙuri. To shi haƙurin nan da ake cewa ki yi fa ba ɗan kaɗan za ki yi ba. Shi zaman aure da kike ganin shi gaba ɗayan shi haƙuri ne. Dole sai an yi haƙuri an kai zuciya nesa kafin a kai ga yacce ake so. Soyayya ita kaɗai ba ta isa ta riƙe aure ba. Don duk yacce kuka kai da son juna idan babu wannan haƙurin sai ki ga zaman bai je ko'ina ba ya ƙi daɗi. Duk da na san a yadda aurenku ya zo amma na san Ismail ba zai taɓa gudun ki ba. Don haka ke za ki yi ƙoƙari ki koya mishi yacce zai so ki. Ki yi amfani da wannan damar na kasancewarki ke kaɗai kafin Badi'a ta dawo. Ki kafa kanki a zuciyar shi, ta yacce ko ta dawo zai ji ba zai iya rayuwa babu ke ba. Hakan ba zai faru ba kuma sai kin ajiye nauyin shi da kike ji kin ja shi a jikinki. Ki tarairaye shi ta yacce ko yini kuka yi ba kwa tare sai ya ji kewarki. Su maza da kike ganin su tamkar ƙananun yara suke. Babu abin da suke so irin su ga matansu suna tattalin su, suna tarairayar su da gudun ɓacin ransu. Yanzu ne za ki samo kansu. Tsafta, ladabi da biyayya kada ki yi wasa da su Zainab. Duk da dai ba ni da haufi a kanki, amma ya zama dole na ƙara tunatar da ke. Jakarta ta buɗe ta fito da wata leda ta miƙo mini. Na yi miki bayanin yacce za ki yi amfani da su a takarda. Idan kin buɗe za ki gani. Ki yi ƙoƙari ki yi amfani da su fa kada ki yi wasa. To Yaya na gode Allah ya ƙara girma na ce cikin jin nauyi. Har wajen mota na raka su da za su tafi. Nai da su ma su tsaya su yi sallah don magariba ta kusa ta ce a'a, idan sun je gida za su yi.
Yaya Binta ta tafi ta bar ni da tunanin maganganunta. Tabbas ya kamata na yi wa kaina faɗa na gyara yanayin mu'amalarmu tun Bari'a ba ta dawo daga tafiyar da ta yi ba. Duk da cewa ba aure ne na soyayya muka yi ba. To amma ban yi auren da niyyar rabuwa ba. Idan kuwa haka ne gara tun wuri na yi wa kaina karatun ta natsu. Na gyara yanayin zamanmu tun lokaci bai ƙure mini ba. Sai dai kuma ban san ta yacce zan fara tunkarar shi da neman sulhu ba. Wani abu ne ma da ba zan taɓa iyawa ba. Kawai dai duk lokacin da ya kawo kanshi zan ba shi haɗin kai, ba tare da na ƙara yi mishi gardama ba. Ina ganin haka kawai zan yi.
Lokacin da ya dawo ina ɗaki ina gyaran wardrobe ɗita. Daga bakin ƙofa ya tsaya ya ce mini ya dawo. Sannu da dawowa na yi mishi ya juya ya bar ɗakin. Sai da na ƙarasa gyaran kayan da dama na kusan gamawa sannan na fita, don na ba shi abinci. Lokacin da ya fito ina shirya tebul ɗin, don haka kujera kawai ya ja ya zauna. Sai da na kawo komai da za a buƙata sannan na zauna. Filet na ɗauka na saka mishi abincin kafin na zuba nawa na fara ci. Ashe Yaya Binta ta zo. Ɗan ɗago kaina na yi na kalle shi kafin na ce i, sun ɗan jima ma don ba su bar nan ba sai gab da magariba. Ok, kawai ya ce ya ci gaba da cin abincin shi, kamar ba shi ya fara ɗauko zancen ba. Duk da na riga shi gama cin abincin ban tashi ba sai da ya gama na tattara wurin sannan. Komawa ya yi wajen kujeru ya zauna, yana aiki a cikin laptop. Falo ni ma na dawo na zauna, duk da ma dai na ga bai kunna kallo ba, wataƙila kuma hayaniyar ce ba ya so, tunda na ga aiki yake yi. Wayata na ɗauka ina game. Gajiya na yi da yin game ɗin na ajiye wayar, na zuba uban tagumi. Zaman shirun nan ya ishe ni wallahi. Duk da ma ni ba mai yawan son magana ba ce, amma kaɗaici yana damuna, don ma Allah ya sa ina fita school, amma fa daga na dawo gida shi kenan, na yi ta ƙirƙirar aiki kenan. Ga shi gidan ba wani datti yake yi ba, don haka nan da nan sai ku ga na gama aikin. Da na gaji da zaman jugun ɗin ne, na tashi na koma ɗaki. Wanka na yi na shirya cikin rigar barci silk, kalar ta purple, wacce ta tsaya mini iya gwiwa. Har na kwanta duk da dai ba barci nake ji ba, don yau na yi barci da rana sosai, sai kuma na yi wani tunani. Don haka na tashi na ɗora robe ɗin kayan barcin na ɗauka na saka wacce ta kai mini har ƙasa. Madaidaicin hijab na saka na fita. Har yanzu yana nan a inda na bar shi bai tashi ba. Zama na yi a kan kujera na ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ina lura da sai da ya ɗago kai ya kare mini kallo, kafin ya kuma ci gaba da aikin da yake yi. Har wani lokaci ina zaune na rasa ta yacce zan fara yi mishi maganar da na zo yi. Tashi ya yi ya tattara laptop ɗin da wayoyin shi ya ce, "To ni zan tafi na kwanta, sai da safe kenan." Ban iya ba shi amsa ba sai bin shi da na yi da kallon takaici. Wai shi da na kawo wa hira shi ne zai tashi ya tafi ya bar ni. Ni ma tashi na yi don ban ga zaman me zan yi ba kuma. Har na kama handle ɗin ƙofata da niyyar shiga ɗaki na kwanta, sai kuma na fasa. A yau ɗin nan fa na ƙudiri niyyar ko ba mu daidaita gaba ɗaya ba to mu samu maslaha a tsakaninmu. Don ba daɗin irin wannan zaman da muke yi nake ji ba. Don haka na nufi ɗakin shi na sa hannu na yi knocking. Kamar wanda ke tsaye a bakin ƙofar sai ga shi ya buɗe. Sai da ya kare mini kallo kafin ya ce, "Ya aka yi Zainab? Lafiya ba ki tafi kin kwanta ba?" Sunkuyar da kaina na yi don sai na ji ina jin nauyin faɗar maganar da ke bakina. Kamar na koma ɗakina haka na ji. Sai dai kuma na makara, tun da ga shi tsaye a gabana. Shi dai kallona kawai yake yi bai ce uffam ba, bayan tambayar da ya yi mini. Da ƙyar na iya tattaro jarumta na ce tsoro nake ji. Kullum da dare ba na iya yin barci sai na yi ta jin kamar ana motsi a bayan ɗakina. Wani malalacin murmushi ya saki ya ɗaga girar shi ɗaya ya ce, "Tsoro kuma? Hala ba kya yin addu'a kafin ki kwanta." Da sauri na ce, "Allah ina yi." Kaucewa ya daga jikin ƙofar ya ce, "To shigo nan ɗakin ki kwanta." Girgiza kaina na yi alamun a'a. Murmushi ya ce, "Ashe ma ba tsoron kike ji ba, tun da ga shi na ce ki zo nan ki kwanta kin ce a'a." Ƙasa na yi da muryata kamar mai raɗa, ko wacce ba ta son kowa ya ji me za ta ce na ce, "To, kai ka zo mu je ɗakina mana, ai dama can kake kwana." "A'a fa Zainab, kin san dai idan na je ɗakin ki me zai faru, ga shi ke kuma kin ce ba ki shirya hakan ba. Gara kada mu zo mu yi abin da za mu zo muna da na sani. Ina ganin haƙuri kawai za ki yi ki tafi ki kwanta. I'm sure idan kin yi addu'a babu abin da zai faru kin ji? Mu je na raka ki ki kwanta. Ki cire duk wani tsoro daga ranki, lafiya lau za ki yi barcinki." Kunya da na sani suka lulluɓe ni.
Tabbas da na san irin abin da zai ce kenan da ban soma kawo kaina wurin shi ba. Ai shi ma ya san ba wai tsoron da na faɗa nake ji ba, tunda ba yau na fara kwana ni kaɗai ba. Amma shi ne zai wani ce na tafi na je na yi addu'a, kamar an ce mishi da can ba na yi. Haka nan na ja sanyayyun ƙafafuwana na koma ɗaki, don dama ya biyo ni har ɗakin. Sai bayan da ya ga kwanciyata sannan ya kashe mini fitila ya ce, "Sai da safe, kada fa ki manta da yin addu'ar." Ko da safiya ta yi kasa fitowa na yi, don ban san da wanne idon zan iya kallon Yaya Injiniya ba. Har ƙarfe 10 na safe ina kwance a ɗakina ban fita ba. Na dai tashi na yi wanka na gyara kan gadon kafin na koma na kwanta, duk da dama ba barci nake yi ba, ga wata irin yunwa da nake ji. Sai dai ba zan iya fita ba tare da na je na nemi abin da zan ci ba. Duk da ya san ranakun weekend tana daɗewa ba ta fito ba, amma ba ta kaiwa kamar haka. Yawanci yana fitowa ne ya tarar ta gama haɗa breakfast, tana zaman jiran shi. Amma sai ga shi yau har yanzu ba ta fito ba. To ko yau ma ba ta da lafiya, ko kuma ba ta samu barci ba sai da gari ya waye, tunda dama ta ce mishi tsoro ba ya barinta ta yi barci.
Tashi ya yi don ya je ya duba ya gani ko dai barcin take yi. Ga mamakin shi yana tura ƙofar sai ya same ta a zaune a kan gado, tana daddanna waya. Ɗagowa na yi jin motsin ƙofa da na yi, duk da ma dai na san shi ne. Ajiye wayar na yi kafin na ce mishi ina kwana. Ban yadda na kalli inda yake ba, don ba ma zan iya ba ne. Kunya, nauyi da haushin shi nake ji duk gaba ɗaya. Don haka na kasa fita, saboda ko ganin shi ba na so na yi. Kawai dai ƙudurtawa a cikin zuciyata ba zan ƙara yin wani abu makamancin wanda na yi jiya ba, sai dai mu yi ta zama a haka. Ai dama can ba ni na zaɓe shi ba bare zamanmu a haka ya dame ni. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.